Ajma'in. Amma badu, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta huɗu na watan Ramadan mai albarka, tun daga Talata, Laraba, Alhamis, yau kuma Juma'a. 4 ga watan Ramadan 1442 bayan hijira, wanda kuma ya kasance 16 na tsammani ga watan da ke samun shi ne. 16 ga watan Afrilu. Sai kun danna nan. 16 ga watan Afrilu 2021. To kafin fara, malam ya janyo mana abin da ya sawwaka da kuma fassara abin da ya sawwaka. Allah ya datar da mu. Tambayoyinku da kuka rubuto ga wasu. Cewa malam, ya halatta a koyar da mace chemistry, physics da mathematics a matsayin sadaki? Kaji fa. To, shi sadaki ai haƙƙi ne na mace a aure ko? Allah ya faɗa a cikin sura ta 4 aya ta 4. Ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihlatan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ku ba mataye sadakinsu, in ji Allah. Nihlatan kyauta ce daga Allah. Amma fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, idan daga sadakin sun yi yago wani abu sun ba ku bisa daɗin rai, to ku ci hani'an mari'a, ciki lafiya baka lafiya. To tunda sadaki Allah ne ya ce a bayar, to sadaki ya halatta a yi shi ba ma sai da kuɗi ba. Ya halatta a yi sadaki da wani abu wanda yake na ilimi. Ya halatta mutum ya ce sadakin matarsa zai karantar da ita Baƙara, Ali Imran, Nisa, kuma ta yarda. Ya halatta ya ce sadakinki misali ainihin buhun shinkafa ne, ta ce ta yarda. Ya halatta ma ka yi sadaki da jaki in ta kama. Jaki? Tunda Allah ya halatta amfani da jaki, kulura ba ci ba. Dan ya faɗa a cikin sura mai lamba 16, ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah ya ce da doki da alfadari da jaki dan ku hau, kuma dan ado. Da haka idan ya ce ga jakin nan ya dinga ɗayo mata mangala irin ta dawa a ƙauye, ta yadda is okay. Kenan daga nan sai mu gangaro zuwa ga wannan tambayar. Idan abin da ka faɗa ɗin nan ilimi ne, kuma ilimi ne, chemistry da physics da lissafi mathematics suna da amfani? Asalin Laraba suna kiransa al'ulumil kimawiyya, shine chemistry. Musulunci ya fara samar da malamai alkimiyayyun. An gane ko? Haka kuma physics shine ilmul fiziya. Lissafi kuma ilmin riyada. Kana da irin su Ibn Nafis da irin su ilimin algorithm. Duk musulmi ne asalin misali. Saboda haka idan tana karatu a wani wuri ne kuma tana da matsalar wannan darasin da ka faɗa, ka ce to ai ni kuma Allah ya min baiwansu, zan koyar da ke su sai kin ƙware, sadakinki, ta yadda ya yadda, mai matsalar? A taƙaice ya halatta. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba na cewa, Allah ya ƙara malam lafiya tare da mu gaba ɗaya. Don Allah ina son malam ya yi min bayani akan na farko, falalar karatun Ƙur'ani a wannan watan. Wannan wata Ramadan yake nufi kenan. Na biyu, falalar ciyarwa a wannan wata. To dangane da falalar karatun Ƙur'ani a wannan wata mai albarka, wato ai bayanan suna da yawa. Ƙila sai zama darasi na musamman madadin tafsirin. Amma dai a gurguje, wato karatun Ƙur'ani na da wato sakamako manya-manya guda huɗu, manya-manya.
Akwai ƙanana kenan. Samara ta farko dai, daga cikin alfanun karatun Ƙur'ani, musamman kuma a wannan wata, Annabi ya ce wa sallallahu ya ce kowane harafi ɗaya lada 10 ne. Hadisi tabbatacce ya ce man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun lamun harfun mimun harfun. Rawahu Tirmidhi. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta baki ɗaya na Ƙur'ani yana da lada 10. Kalura baki ɗaya, sai ce kowane ɗayan kuma na janyo maka lada guda 10. Ba zan ce da ku alif lam mim harafi ɗaya, a'a, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi. Kenan da ka ce alif lam mim sai ka ce sau 10, nawa kenan? To balantana daga Bakara hannasi ya ka ga ladan. To musamman kuma a wannan wata, na zuwa khutuba na faɗa Allah ya fifita Ramadan da darajoji kamar guda 5. Allah ya zaɓi Ramadan shi kaɗai ya saukar da littafinsa a ciki. Allah ya zaɓi wani dare a Ramadan ya kira shi da suna Lailatul Qadr. Duk littattafan nan da aka bayar a Taura, duk a Ramadan aka saukar da su, har da Zabura. To ashe kenan karatun Qur'ani a wani lokacin ma ka ji falalar, to balantana watan da kuma aka saukar da shi? Na'am. Sannan daga cikin falalar makaranta Ƙur'ani, Allah zai kira su da suna waɗannan su ne iyalaina. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce inna lillahi ahlin minan nas. Allah na da wasu iyalai, kakala iyali fa. Iyali 'yan gida nashi na musamman. Suka ce su wane ne ya manzon Allah? Sai ce hum ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatuhu. Su ne mazuwa Ƙur'ani. To su wane ne? Sai wanda ya haddace? Ko ku a'a wanda ya riƙe Ƙur'anin yana aiki da shi? Ita ce magana mafi kyau. To amma ka haɗa da hadda ya zamanto nurun ala nur, haske kan haske kenan. Saboda ai wanda aka fi tsammanin riko da shi wanda ya haddace shi, shi aka masa kyakkyawan zato. Amma ka iya samu yana da haddan ta yamma shi kuma ta gaba shi kuma yamma. Saboda haka ashe ka riƙe Ƙur'ani, malamai suka ce haddan Ƙur'ani shine ma'ana haddace Ƙur'ani. In ka ce hafizu, wanda ya kiyaye Ƙur'ani, to ai ba wai lafazin ne kawai ba. Idan ka haddace ruwan karatu amma kana keta dokokinsa, wannan bai maka amfani ba. Sai a samu wanda bai haddace ba, amma abin da ya ji ya ɗabbaka shi a rayuwarsa, ya fi ka a gaban Allah. So mu kiyaye da kyau. Amma tarawa biyun wayi ya zama haske kan haske, Allah ka bamu. To ballantana a wannan wata, na'am, watan Ramadan mai cike da albarka. To kaji falala ta biyu kenan. Daga cikin falalar Ƙur'ani karanta shi na uku, Ƙur'ani zai zo a matsayin mai ceto ga masu karanta shi. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Ƙur'ani fa, ranar kiyama zai zo yana mai ceto ga masu karanta shi. A wata ruwaya ya ce na hore ku da karanta fulawoyin nan guda biyu, Zaharawai, Al-Baqara da Ali Imran. Ran kiyama za su zo ka annahuma ghamamatan ko ghayayatan, suna inuwa ga mai karanta su. Baqara, musamman game da Baqara a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Matal Bahili, ya ce iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Yace ku karanta Baqara, riko da Baqara albarka ne, barinta kuma kan haifar da cizon yatsa saboda takaici. Allah ka kiyaye. Kuma Baqara ta fi ƙarfin duk mai sihiri. Gidan da ake karanta Baqara, shedan wannan gidan kwalelen shi. Kaga duk Qur'ani. To ballantana a wannan Ramadan din. Shi yasa ina ba ku shawara, duk safiya har kwanakin nan su kare kwana 30, in aka yi sallah asubahi ka hana duk iyalan gidanka bacci, ka ce kowa sai an sauke Baqara. Ka jarraba kuma zai yi. Da an tashi bayan sallah asubahi, Yi ƙoƙari, na san abin da wahala, wani yaƙi ne fafur. Shedan na yi, kai ma kana yi. Ka ce to ba maganar bacci. Wannan kana fara kintsa su ne kafin goman ƙarshe ya zo. Ran da za a jingina mashin fiɗa kenan. To idan ba a fara ba, an ce yaro saba da kwanan rami ko da wuya ka same ka, to a fara tun yanzu. Araftum? To kaga wannan ma falala ce, wato Qur'ani ya zamanto mai ceto ga mutum. Allah ka sa ya cece mu. Na huɗu, wato daga cikin romo da falalar karatun Qur'ani, yakan ba mutum matsayi na sama ranar lahira. Saboda manzon Allah ya faɗa cikin tabbatacce sallallahu alaihi yana cewa yuqalu li sahibil Qur'an, za a gaya wa ma'abocin Qur'ani, iqra wartaqi warattil, ya kai makaranci. Wannan fa a lahira za a gaya masa, a ranar lahira za a gaya mai daraja kan daraja, a ce karanta, wartaqi, ka ƙara samun matsayi sama, warattil, ka sake cancara karatu yadda kake a duniya bisa tajwidi. Sannan sai a ce da shi, a ce da mu kenan insha Allah ta'ala, sai a ce fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ka karanta ga lahira, in ka tsaya iya matsayinka kenan. To kaga ai ba zai tsaya ba. Za ce da shi matsayinka, darajarka, giredinka gun Ubangiji duk ayan da ka tsaya. Saboda shi lada da darajar gun Ubangiji ba shi da iyaka ai. Kana karantawa ana baka promotion, kai ta yi. To kaga waɗannan sun iya su gaya maka falala da daraja na karatun Qur'ani. Cikin hadisin da ya tabbata na Aisha, yana cewa al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Gwani da ya iya karatun Qur'ani yana tare da mala'iku ambasadoji na Ubangiji. Wanda ke karanta Qur'anin yana ba shi wahala wa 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 na misali ya ta yana gura-gura a karatun, yana da lada biyu, ladan karatun da ladan wahalan da yake sha. Ba ka da dai faɗuwa har abada. Allah ka samu dace. Sai dai a karanta shi ne da Allah da madar larabci. Ina ba da shawara masu ƙoƙarin koyon karatun Ƙur'ani da baƙin boko su daina da transliteration. Na taɓa faɗa a nan kamar shekara 2, ina cikin ofis ɗin nan, sai na ji a waje nan gindin bishiya, na ji wani bawan Allah yana karanta, yana da murya sosai, sai yana cewa thumma la tus'alunna yawma idhin la tus'alunna. Sai na ce kai, sai na fito na ce malam, ka san abin da kake kuwa? Allah yana rantsuwa wallahi la tus'anna, za a tambaye kai, kuma ka ce la, ba za a tambaye ku ba. Da na duba sai na ga ashe da bakin boko yake karatu, LA LA ne. To kaga LA LA duk lala ne, yau L ta baka wani LA la da lala lala ce kawai. Sai ce wallahi malam, ni Kanuri ne, girman Lagos, ban yi karatun Qur'ani ba, abin da yake damuna yanzu nan shi sa na dawo arewa don na koyi Qur'ani. Ni ce to ai Allah ya saka da alkhairi, amma ka bi hanya wadda take ba daidai ba. Ka samu malami ya nakalta ma Qur'anin nan, ko ba haka ba? Sannan ba da bakin boko ba, ko da dai wasu baƙaƙen na boko transliteration suna da ainihin alamomi. Idan la ne sai a sa ainihin abin da muke kira wato A capped A, capped A, a sa A mai drawal. Akwai irin wannan font din, amma wa iya fahimta? Ko su sa inda ya la ne sa sa LAA, alamar madda kenan. To amma wa ke gane wannan? Ka koma zuwa ga madarar larabcin yafi. Wallahi sai ban tausayi dan uwa, kuma ya ban sha'awa a lokaci guda, tunda ya bar inda yake zaune saboda Qur'ani. Ina roƙo Allah ya bashi abin da yake nema, ya ba mu gaba ɗaya. Sannan kuma yake cewa falalar ciyarwa a wannan wata, yawa ya fili yake ai. Ka ciyar ka samu lada mai tarin yawa a watanni balantana Ramadan. Kar kai wasa da ciyarwa a wannan lokacin. Wallahi ko dabino ka ba mai shan ruwa, ba ga masu hikima da dabara ba, sai su yi budget na musamman. Su dai suna buƙatar abincinsu ya kai ga wato bakin mai azumi. Wani ya taɓa ban labari da daɗewa a Lagos, Wani kafiri ya bi gidan wani mai kuɗi, na jin Bayarabe ne, a Lagos. Sai ga lokacin shan ruwa ana fito da abinci kwano-kwano. Wannan kafirin sai ya tsaya ya ga me ake yi ne. Ana kiran sallah sai ga malam kowa an yi zuga ana cin abinci. Sai shi wannan Kirista ɗin sai ce, wai da Allah in tambaye ka mana, nawa kowa ya contributing ne aka samar da abincin nan ne? Shi tunaninsa abinci irin wannan mai yawa to fa sai da karo-karo. Sai aka ce da shi, ina, ai ba wanda ya ba da ko kwabo, mutum ɗaya ne, musulmi suna cikin watan Ramadan. Shi wanda ya ba da abincin nan in ba a ci ba yana cikin takaici da bakin ciki. A Madina inda Allahu akbar, inda za ka zo ka yi misali Ramadan a Madina, abu ne mai sauƙi ka ga malam an shimfiɗa sufura irin ledan nan misali, daga nan har ta kai kusan bakin titi, kowa na kawo abinci. Malam da Allah ba za ka ci ba? Ka ga yaro yana jan hannunka, dan Allah ka zo ka ci abinci a gidanmu. Ya akhi, kul min baiti, billahi alayka ɗauki. Kai fa zai ciyar fa yana maka magiya. Kai ka je ka saya ka ɓoye a gida saboda rowa. A to Allah ka ba mu abin ciyarwa ɗin, ka ba mu kuma zuciya ta ciyarwa ɗin. In mun ciyar kuma Allah ka karɓa mana ya rabbal alamin. Menene hukuncin mace bazawara wadda wanda bayan ta yi aure, ok, wanda ta taɓa yin aure, ta taɓa yin aure, to amma kuma an kama ta da yin zina, a'udhu billah, shin jefe ta za a yi ko bulala? Ya fili yake ai. Duk wanda ya ɗanɗani ni'ima da zaƙin aure a dalilin kwanciyar aure, wannan ana kiransa muhsan, shine katangantacce, ya shiga cikin katanga. Idan ya keta alfarmar katangan ta hanyar zina aka kama shi, jefe shi za a iya mutu. Hukuncin ta jifa ne ba bulala ba ne. Raftun abinda zai hana a jefe mazinaci ya mutu sai idan akwai shubuha. Me shubuha? Aka turke shi aka ce ko kai wannan laifin ko a kashe ka. Wasu suna ganin kai nan ma ba zai yiwu ba, saboda kafin ya yi ai sai ya kai ga natsuwa, sha'awa ta zo mai. Suna ganin wannan shubuha ba ta da ƙarfi a nan. Ɗaya kenan. Shubuha a nan ita ce, ga misali, mutum ya zo ɗaki yana da firij a ɗaki, yana tara ruwan sanyi a ɗaki misali. Ashe wani ya laɓaɓo ya zo ya ɗura masa giya a cikin firij ɗinsa, shi bai sani ba. Yana zuwa ɗakinsa ne ya ɗauka ya sha, bai san giya ba ce. To kaga nan ba za ka yi masa haddi ba, ko kuwa? Saboda akwai shubha. Amma dangane da misalin da na bayar na game da zina irin wannan yanayi, yana da wahala ka ba da uzuri, saboda suna ganin sai ya samu natsuwa tukun, sha'awa ta zo tukun misali. Wannan ina ba da misali. Da haka wannan matar ta taɓa aure ta kuma yi zina, to lalle haddi za a yi mata. Amma wa zai haddin? Idan kana da hukuma ta musulunci da tsari nagartacce, ina muke da shi a yau? Mun samu kanmu a wani yanayi, wala hawla wala quwwata illa billah. Amma bulala ana masaurayi ne wanda bai taba aure ba, bulala 100 da kuma a kurkuntar da shi na shekara guda. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, an sake ni sai iyayensa. Hausa ta yi? Iyayen shi shine hakikanin Hausa. Iyayensa Hausa ce botsayar zamani, botsararriya ce. Muna kiranta colloquial Hausa. Amma dai haka dai ake tafiya. Iyayensa, amma shi ya kamata a ƙashin gaskiya. Sai ka jara suna cewa ai na gan shi na basa. Da Allah ku dinga gyara Hausa misali. Yare madara ce, Allah ne ya baiwarta ga mutum misali. Ok, take cewa sai iyayensa suka yi biko. Ai kun san biko dai da Hausa. Amma ba da yardarsa ba. Ku kalli magana. An sake ta. Iyayen shi ne suka yi bikonta ba da yardan shi ba. Shin auren ya koma? Tambayar kenan. Sharaɗi ne ya zamanto da sanin miji ƙwarai da gaske. Ah, to wake da igiyar aure a hannu? Ai iyaye ba su da wannan iko su yi wannan gaban gabara ɗin. Ko alƙali zai ce na mai da ke, ba shi da iko.
Ya kira mijin, kai na baka umarni, hukuma ta umarce ka mai da matarka. To shikenan, sai suka ce amai da ke. Sai bar ya tafi ibadan abin shi. Misali, da wa za ta zauna? Saboda haka auren bai komu ba. A magana mafi kyau, ya zamanto shi wanda ke da alhal wal aqd shine miji. Amma idan iyayen nan sun isa da shi ne, ai zai yiwu ai. Sun kai su ce to mun ɗau mataki, ka ce to baba na sallama. Shikenan magana ta ƙare. Ya kamata iyaye su san da wannan, da wani lokaci akan samu iyaye suna shiga gonar da take ba tasu ba. Allah ya sa mun gane. Kuma ina zaman idda a gida baya zuwa ciyarwa. Wannan daga cikin jahilcin da mutane da yawa ke yi. Idan ka saki mace saki ɗaya, a gidan ya kamata ta zauna ta yi ainihin idda, haka shari'a ta ce. Amma jahilci na da yawa daga cikin mutane sai su aje wannan doka ta Ubangiji. To kuma Allah zai tambaye su, ko da ba tambaye ka ba, yana nan akan ka haƙi. Domin dokar Allah ba doka wani bace. Ɗaya kenan, kuma kafin ta ƙara jini cinta da shanta yana kanka. Duk suna aje wannan dokar. Kuma sai Allah ta'ala ya bi ku kiyama in ta tsaya, ko da kun rabu. Amma da zaran ta ƙara jininta magana ta ƙare. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna menene? Thalathata quru. Sakakku su zauna su yi zaman idda jini uku. Alquru ko ka ce wato al'athur ko kuma al'addam. Ala kulli hal. To idan bata ƙara jini ukun nan ba kuwa tana cikin isma ɗinka. To me yasa aka ce ta zauna a gidanka inda ba matarka ba ce? Alamar ka dawo kun dawo shine ka ce ta yi wani abun da ba zai yiwu a ce ta yi ba sai idan matarka ce. Saboda haka wani rashin ciyarwa bashi ne a kansu, in ba yafewa aka yi ba kiyama za su biya. Allah ya kyauta. Sai tambaya a gurguje akan POS, point of sale, da kuma masu canji a banki. Wai suka ce sai mutum ya zo da kuɗi sababbi karkar mint, ya ce to ga 'yan 200, 20,000, 'yan 200, kasan suna da ɗan yawa ko? Duk sababbi a cikin rafa ɗinsu misali. Ya ce ai kasan zan tafi ƙauye saboda sallah, zan je ɗan yi kyauta irin ta bajinta. Ya ce to tun da yake haka ne, ga 20,000 sababbi karkar, amma kai ka bani 21,000, ka ƙara min 1,000, tunda kai za ka bani tsofaffi ne. Me hukuncin wannan? To ba zan amsa wannan batukun, mu bari da yardan Allah gobe zan je kansu, Allah ya samu dace. Tambaya kan POS da kuma wannan magana da yayi. Sauran tambayoyinku mun ji daɗi kun ba mu mun yi nazari kafin amsawa, Allah ya samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nan kawai da su sun ƙare.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce, Tulijul laila fin nahar. Allah kai ne wanda kake shigar da dare cikin yini. Yanzu kaga muna cikin yini, ana kiransa nahar. Nan zuwa kusan awa 1 ko 2 sai ka nemi wannan haske bau ka rasa. Dole sai da fitila. To Allah na gaya mana shi ke yin wannan aikin. Shi ne mana tuliju, ai tudkhilu, kana shigar da wato dare cikin yini. Haka kuma a ɗaya tsagin ko tsagon, wa tulijun nahara fil layl, kuma kana shigar da yini cikin dare. Domin zaka iska dare da duhu shi ma yana tafiya, sai a ce gari ya waye. To duk wannan aiki kuma kullun haka rayuwar take. An gane ko? Wa tukhrijul hayya minal mayyiti. Allah kai kake fito da ko kake fitar da raye daga matacce. Wannan hissan da ma'ana. Yanzu misali, kwai mai rai ne, amma cikinsa akwai halitta mai rai. Ita kaza mai rai ce, Kuma Allah ke fitar da matacce daga jikinta. Misali gwari-gwari kenan. Shine kakan ji a almara ta Bahaushe yakan ce yanda kaza takan yi kwai, haka ƙwannan yakan yi kaza. A wani karin magana lokacin tashi a da ana yara. To wannan kenan. To kuma a ɗaya ma'anar, Allah na fitar da daga kafiri, Allah ya fito da musulmi. Annabin Allah Ibrahim, baban shi musulmi ne? Amma ka dubi yadda ya samar da Annabi Ibrahim. Inna Ibrahim kana ummatan wahida. Shi kaɗai community ne gaba ɗaya. Babban mutum. Allah ya riƙe shi Khalil. Wattakhadha Allah Ibrahim ne Khalila. To kaga wannan kenan. Kaga ga babansa kafiri, kaga matacce ne, matacce ta fuskar ba iyo matacce, ai kafiri matacce ne a wannan ma'anar. Kuma ban sani ba kuna iya ba da misali to inda kuma annabi ya haifi kafiri? Kamar wa? Annabi Nuh da ɗansa wa? Kan'an. To ka duba misali. To Allah shi ke wannan, ya fitar da raye daga matacce, matacce daga mai rai. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Allah kai kake azurta wanda kake so ba da wani lissafi ko ƙididdiga ba. Yanzu idan ka ga balbela tana fiffikawa, cikinta cike da abinci, shine suka ce falau kanatil arzaqu ta'ti alal hija halakna idan min jahlihin albahaimu. Da ci da sha tsabar hankali ne ke bayar da su, da dabbobi sun halakato, tunda ina suka ga hankali. Amma za ka iske balbela ta tashi cikinta shafalfal, amma tana fiffikawa cikinta kwajaja, ta cika kenan. Waye ba ta abinci? Kurkudo da ke ƙarƙashin ƙasa wa ke ciyar da shi? Gwano, kwarkwasa, kai sauran halittun da kake taka su baka san su ba, suna ci suna shayan da kake ci. Masana ilimin oceanography albahariyat na cewa akwai kifin da ke can ƙarƙashin ƙarƙashin ƙasa, can ƙasa ƙasa yake. Kalli duhu da ke cikin ƙasar teku, sai Allah ya masa ƙwai na fitila a ƙasar. Allahu akbar, bai manta da shi ba. To Allah na mantuwa ne? La ilaha illallah. A nan ƙarƙashin ƙarƙashin ƙasa ɗin, ɗa jariri a ciki ba yana cin abinci ba? Ta umbilical cord kamar da suke cewa. To Allah ta'ala shine ke azurta wanda yake so bi ghairi hisab. Aya ta gaba.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin. Wannan ita ce aya mai lamba 28 cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Ahir akul, saboda la'anan ana kiranta lamu annahi, nahiya ce ba nafiya ba ce, innaha tanha mish tanfi. Araftum? Lalle kada mumine su riƙi kafirai masoya su bar muminai. Nuqta. Al-imamu Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari cikin tafsiri sai ke cewa wannan aya, haka shi ma Sheikh Nasir Sa'adi cikin At-Taysir cikin tafsiri suke cewa wannan aya umda ce, jigo ce, foundation ce wajen hana jibintar kafirai da juya muminai baya. Shi ya sa ma in ji at-Tabari, Allah ya ramshe shi, Allah ya wanzar da kasara ƙarƙashin zalun, ya ce la yattakhidhi, kulura ai ba zu ya ce ba. Zalun me ke ga zalun? Fata ko rufa ko kasara? Kasara. Saboda me? Ai asali la yattakhidh ne, Ɗauri. Amma khishat iltiqa'i sakinain hurrikat adh-dhal bil kasra li nafs al-gharad. La yattakhidh, ma la yattakhidh akul mu'mini suka riki kafirai a matsayin masa, yani yattakhidhunahum ansaran wa a'wanan wa zuhura. Haka Tabari faɗa cikin tafsiri. Makasan shugaba ne a duniyar tafsiri, Imam Tabari. Araftun? Har Ibn Taymiyyah na cewa in kana neman tafsiri mafi inganci, tafsirin Tabari. Amma la'alla Ibn Taymiyyah bai ga zaman Ibn Kathir ba ne. Ibn Kathir kusan kai tsaye nasoshi ne na hadisi. Ai kamar Imam Shafi'i ne da yake cewa ai a bayan ƙasa babu littafi mafi inganci na hadithi irin Muwatta. Suka ce da ya rayu ya ga Sahih Bukhari da ya canza ra'ayin shi. Allahu akbar. Allah ya rahamshe su, ya tara mu da su gidan rahama. Tayyib. Allah ya ce kada muminai su riƙi kafirai masoya koma bayan muminai. Me ake nufi? Mutum yana kiran kansa musulmi, ba shi da abokanan sirri sai kafirai. Ba masu sanin komai nashi sai kafirai. Shi dai musulmi ne kawai irin na riga, musulmin kwaɗon harshe, amma sirrin musulmi zai kai ma'arna. Ya riƙe su masoya har ba shi da abokanan hulɗa in ba su ba, misali. To Allah ya hana haka. To ya haɗa hatta ka ɗauki al'adunsu sun fi naka, ka ba su muhimmanci. Ba wani abu mai ƙima a wurinka in ba na kafirai ba. Daga nan ne za ka iske 'ya'yan musulmi suna raya bukukuwa na kafirai, irin su bikin St. Valentine da suke yi a watan March da ya wuce kusan watanni 2. Bikin arna ne, kuma biki ne irin na mazinata ai. Ka karanta labarin Lupercalia? Baka san tarihin bakila. Shi yasa kake yin bikin St. Valentine, na arna ne. Kuma ko ba a ce da kai komai ba, akwai prefix Saint. Wannan saint ai ka san coci ne. Ta sai ka ɗauka kana nan bikin. Ko ka ɗauki riga na Red Cross ka sa da cross ɗaya-ɗaya a jika. Na'am? A taƙaice komai zo nasu sai ka ɗauka. Su suka ƙirƙiro happy birthday to you, muka ɗauka muka raba. Mutum ɗansa ya kai shekara kaza, wai a je a yi happy birthday. Ko menene wannan oho? A zo da tebur, har da kendira, har da cake, a kama a yanga kuma ce Allahu akbar. Me kawo kabara wurin? Ku je ku tsaya can abin ku kabara abin. Hanyar kifi daban, hanyar kaska daban. Kaska yar tudu ce, kifi ɗan ruwa ne. Musulunci ne a tsaya. In wani abu ne kuma daban. Udkhulu fi silmi kaffa. Shiga musulunci gaba ɗaya. Wannan misalai ne na misali mai wato ittikhadul kuffar auliya. Ina fata an gane ko? To amma akwai abubuwa ai da ke da amfani da babu. Jiya na yi magana nake cewa in na je waje ko Turai, ni ba na wani shiga in ba na ba. Sai tsokaci ya zo, kada wani ya ɗauka haramun ne. Na ce, ah, ya ji an ce haramun ɗin ne? Ko dai karambaninsa ne kawai shi mai faɗa da misali. Ka tsaya tukun ka jin an furta ko kuwa sai a gaya ma kuma dalili. Ina maka maganar riƙe naka shine ba wani birgewa cikin cin, amma akwai inda za ka je dole ma sai ka sa in ka ga sanyi ka je irin su Siberia, ƙasan su Eskimo, ya za ka yi? Ka iske kankara in an zidda ruwa kafin ta zuba sai ta zama dutse. Condensation point misali. Ina magana kawai gigiwa ne da wani kauɗi misali ka dinga sha'awar kayansu misali, abin da nake nufi ke. Kada mumine su riƙi kafirai masoya, na'am, su riƙi kafirai su bar muminai. Ina fata kun gane ko? Wannan ya haɗa da abun na da yawa fa. Kaga mutum ana samun dillalai, mu fito da magana fili ƙari kan ƙari. Sai ka ga je ya ɗauko arne ya aje shi tsakanin musulmi saboda ya fi biyan kuɗin haya. Arnan nan ya fara buɗe coci, isa ta fara fitowa tsirara a cikin musulmi.
Da yi magana to ai wani ainihin Michael ɗin ma ya fi Muhammadu. Musulmi zai wannan magana? To ga dai aya. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Aya 28 kenan cikin Ali Imran. A kul mumine suka riki kafirai masoya koma bayan muminai. In ku sun yi to ku ji da kyau, wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka to ji da kyau, falaisa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah, agun Allah shi ba koman komai ba ne. To menene amfani ka fifita arna ka samu fada a wurinsu, Allah ya kore ka a fadan shi? To shine abin da zai faru ai. Dan ya ce falaisa min fi shay'in, sai ce amma illa an tattaqu minhum tuqa, sai idan kuna jin tsoron makircinsu. Kamar yaya? Ma'abota ilimi na cewa misali kana ƙarƙashin mulki na kafirai, su ke juya kayan da suke, suna da albatsh, suna da saula da jaula a mulki, su ne suke da hallu da aqdu a kanka misali, bayan da ka iya. To nan sai ka nuna soyayya da kwaɗon harshe, ka ƙi su a zuci. Ina fata an gane ko? Yawa, ba ta ƙiya ta 'yan shi'a ba, la, wannan wani fasikanci ne mai zaman kanshi kuma. Ku bayyana musu kamar tare da su kuke, amma ku ƙi su, li'annahum kafara, li'annahum fasaqa, li'annahum zalama, li'annahum khawana, li'annahum ghashasha. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai idan kuna jin tsoron farmaki irin nasu da kuma sharri, to hina idhin tukhfuna tudmiruna lahum alkaraha wa tudhhiruna almahabba. Ina fata an gane, duk lokacin da ka samu kanka a yanayi na kuntata shikenan. Yayi kama da karin maganar Bahaushe ko? Fadan da yafi karfinka. Madalla. Amma wasan yana da iyaka ai. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah yana gargaɗin ku dangane da kanshi da kanshi. Ma'ana kamar Allah na cewa ku mai da hankali fadani, kamar ma'anar maganar ke. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah na tsoratar da ku kansa ko kuma kanshi. Wa ila Allahil masir, makoma zuwa ga Allah take. Kaga ai al-masiru ila Allah, lakinahu qaddama ma haqqu ta'khir li ifarat al-hasr wal qasr, taqdirin kenan. Ai al-masiru ila Allah, amma sai gabatar da al-jar wal majrur li yufid al-hasriyya wal qasriyya, ma'ana la ila ghairi, makoma zuwa ga Allah take kadai. Saboda bayan mun mutu gunwa za a tafi. Ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku tsoraci ranar da a ciki ake mai da ku zuwa ga Allah. Allahu akbar. Aya ta gaba.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya akrama makhluqin ala Allah, mafi girman halittun Allah gun Allah sallallahu alaihi wasallam, gaya musu in tukhfu ma fi sudurikum, inda za ku ɓoye abin da ke cikin ƙirazanku da zukatanku, aw tubduhu, ko ku bayyana su, sawa'un man asarra alqawla man jar, duk ɗaya ne gun Ubangiji, da wanda ya ɓoye da wanda ya bayyana. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Sarka Allah na cewa gaya musu in kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kuka ma bayyana, ya alamuhu Allah, Allah ta'ala ya san shi wannan abin da kuka ɓoye. Shi yasa zuciya ya zamanto alkhairi ne cikinta. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, yau Allah ma yana sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai iko ne. Na'am.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Na'am.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Wannan aya ita ce aya mai lamba 30 daidai cikin wannan sura mai lamba 3, suratu Ali Imran. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum. Kaga ya sake maimaita wa yuhadhdhirukum nafsa. Wuri biyu kenan. Ayar da ta gabata ko wace ce? Yawwa, la yattakhidh ko? A ciki Allah ta'ala ya ce me? Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Ya sake maimaita wannan gargaɗin, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Ya ƙara nuna maka Allah abun tsoro ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai kyautayi ne, mai tanyo ne, mai a duk sifa ta girma ka gaya wa Allah. Amma kar ka manta a ɗaya lokacin ko mai azaba ne. Yawwa, baya kyalewa. Innahu yuhmil, innahu yumhil wala yuhmil. Yumhil yakan ba da imhali, wala yuhmil. Akwai imhal, akwai ihmal. Farabbuna yumhil, dan ya ce wa mahilhum qalila, lakinahu la yuhmil, baya kyalewa tunda an saba, sai dai cikin rahama da jin kansa kawai. To Allah kai mana wannan jin kai din. Saboda so biyu yana maimaitawa a wannan wurin, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Yawma tajidu muta'alliqun bi mahdhufin muqaddarin munasib, ay udhkur yawma, saboda yawma nusiba ala al-maf'uliyya, ma'ana ka tuna ranar da kowace rai za ta tadda abin da ta aikata na alkhairi muhdaran, gashi nan gadan-gadan a halarce. Allahu akbar. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Abinda kuma wannan rai ta aikata na mummunan aiki za ta yi buri ina ma tsakaninta da laifin akwai rata mai nisan gaske. Ta ce wayyo, ina ma a ce wannan zunubin kana nesa da ni ban ganka ba. Ya laita baini wa bainaka budal mashriqain fa bi'sal qarin. To Allah ce ku tuna wannan ranar, abin alkhairi gashi, azuminka gashi, nafilfili, sadaka, bin iyaye, neman ilimi, kyauta, kaza kaza, duk gashi. To matsalar kuma ga sabo, mutum na ji yana gani zai zame masa dalilin bar da lahirarsa, sai ya buri ina ma a ce tsakaninsa da sabon akwai nisa bai gan shi ba. Allah ka rahamshe mu. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah na tsoratar da ku kan shi. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah shine ra'uf. Ma'anar ra'uf yani sahibur ra'afa, mai tausasawa, mai jin kai, bil ibad game da bayinsa. Allahumma rfa bina. Al-ayat taliya.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. آية ملمبا 31 kenan. Allah na cewa qul gaya musu ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance ku ɗinnan inda gaske ne kuna son Allah, To ai ga abin da za ku yi wannan so din ya zamanto na gaskiya ne. Fattabi'uni, khalas, ku bi ni. Fattabi'uni, wannan ne din lamirin wane ne? Na'am, manzon Allah Annabi Muhammad kenan. Bin annabi sau da kafa alayhi salatu wassalam shike tabbatarwa mutum da cewa shi masoyin Allah ne. In ba haka ba, so din ya zama ɓoshoro, ya zama bulkara, ba gaskiya ba ne. Shi yasa Sufyan Thauri, cikin abin da nake tunawa, ko Albasari, la atadhakkar, ɗayansu yana cewa inna qauman za'amu hubballah fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya. Wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya din. Wacce ce? Shine ku bi annabi. Ashe duk mai da'awar son Allah idan bai bi annabin Allah ba, to wannan da'awar soyayya wato faɗi ne kawai. Kullun yadda i waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahu bidhaka. Soyayya ce za'ifa, muzayyafa, ba gaskiya ba ne. Idan da gaske muna son Allah, mu bi manzon Allah. Ita ce maganar Ibn Adham da na gaya muku a baya, cewa kun san manzon Allah gaskiya ne, amma ba ku bin sunnarsa. Allah ka datar da mu wajen bin sunnar sallallahu alaihi wasallam. Saboda in kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. To bin sa akan me? Abin shi kan abin da musulunci ya ce. Kar ka bauta ma Allah sai da abin da Allah ya shar'anta, annabinsa ya karantar. Ka ɗauki misali, ka ɗauki misali. Mutum zai zo da abu daga tunanin shi, ya ga abin nan yana da kyau. Inda za ka rutsa shi, don girman Allah ba ni karantarwa annabi ya yi, to sai a shiga mata tafurza. Eh eh, ai na san bai yi ba, to amma laifi nan yi kaza. To kaga an tashi daga hankali, an shiga kuma duniyar shirme kuma kenan, ko? To yanzu dan an yi sallah na ce salati 10 ga annabi, na yi laifi? Salatin annabi? To kaga ya fito da ya taho da bulkara kuma kenan. Sai muka ce ai salatin annabi awwalu ma yajibu ne ai, domin Allah ma da kanshi yana mai salati. Je ka karanta sura mai lamba 33, aya mai lamba 56. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-Ahzab kenan. Kenan Allah na mai salati. Amma tambayar da ake yi hadda salati, tambayar ita ce, ba ita ba wannan magana ake buga fata malam. Tambayar sallan nan da kai da kace ayi salati yana cikin samfurin karantarwa annabi? Shine tambayar mu. Muna so mu sani ne ya an samu yayi irin yadda kai nan. Yanzu to me laifi? Ka ji fa. Sai ka ce da shi, to yanzu misali idan mutum ya zo kiran sallah sai ce Allahu a'zam, Allahu a'zam. Yaya? Bai ba? Allahu a'zam, Allahu a'zam. Allah mafi girma, Allah yau da akbar da a'zam ba ɗaya ba ne? Ladanin ungonku in yi wannan kiran sallah za ku yarda da shi? Sai ce a'zam laifi ne? Ce ba laifi ba ne, amma ka annabi ya karanta? Wai me yasa mutane sai su zama kidahumai game da lahirarsu a duniya kuma suna da hankali? Yanzu lomar tuwo Allah ina ya tsara a saka ta? A ina? Ta baki. To amma hanci ba rami ba ne? To ka jarraba. Ha to ka gani ko? To me yasa mutum to baya tunani ne saboda girman Allah? Yanzu mutum ya zo gidanka sai ya ce da kai assalamu alaikum, sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shigo. Ya ce babu Allahumma rabbana a musulunci akwai, amma ka musulunci ya karantar? Ana magana system, abu ne na da tsari. Yanzu ko jarrabawa ce malami ya baka a jami'a ya ce da kai attempt 3 questions hadda only, ba haka ake faɗi ba? Ka amsa tambaya hadda ma emphasis aka ce da kai only. Ajib an kaza ka sai ce faqat. Wannan faqat sako ne fa. Aka baka tambayoyi ga su guda shida ne. Ka ce wannan tambayoyi, a na tambayoyi masu sauƙi ne. Duk zan amsa su, sai ka amsa su shida din. Faɗuwa ko ci? Rigis ma kuwa? Wallahi ka faɗi. Yaya mutum zai ce kai kaza kaza ka tsaya, amma annabi ya zo da tsari, ka kawo ƙwaƙwalwarka da tunaninka, kana tsammani ya karɓa maka.
Allah, duk wanda ya kirkiri bid'ar da annabi bai san da ita ba zai sha mamaki in kiyama ta tsaya. Kada wani kuma ya ruɗe ka da cewa to ai ba fanka zamanin annabi, wannan an daɗe da wannan yayin ƙauyenci ne. Bid'ar da ake nufi ai ga tana a fili. Annabi ya ce wanda ya kirkiro cikin wannan al'amarin, man ahdatha fi amrina hadha, ishara ila ad-din, yana da musulunci ne. Idan na yi sallah misali fanka ba fanka, asalin sallah ba fanka, sallah ta yi? Kun tabbata ta yi? Ba fanka fa. To amma idan mutum ya yi sallah ba da fanka din, amma sai to bari in ƙara, na daɗe ina raka huɗu, ya kamata a ƙara, Allah na son ƙari, sai ka ƙara kai raka'a biyar, ba kuma mantuwa ta liman, da gangar ka ƙara, sallah ta yi? To ita ake nufi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Gaya musu in kun ce kuna, in kun kasance kuna son Allah, khalas ku bi ni, yuhibbukum Allah. Hada jawab at-talab. Dan fattabi'uni jaa al-jawab fi al-mudari majzuman jawaban lit-talab. In baka ba ai ya to yuhibbukum, sai ce yuhibbukum. Al-jazm jawab lit-talab. Allah ya so ku, wa yaghfir, amsa ta biyu, zai kuma gafarta muku tuba-tubanku. Tuba-tubai jam'in me? Jam'in tuttube. Mene ba fa tuntube bala, tuttube. In ka ce tuttube, T U T T U B mai makalaito, E, ba haka ba ne? To tuttube kenan. Shine hooked later, shine tuttube. Tuttube kuma a karatunmu na malaman soro da muka yi, muka kwankwaɗi Hausa a wurinsu, tuttube shine zunubi, ba tuntube ba. Da yawa sai a ce tuɓa-tuɓai, sukan ce Allah gafarta mana tuɓa-tuɓanmu. Muna ƙanana sai mu ce amin malam. To Allah ta'ala yana cewa, wato ainihin Allah zai gafarta muku zunubakum, zunubanku, in ka so ka ce tuɓa-tuɓanku. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, ghafur fa'ul, rahim fa'il, sigatul mubalagha. Allah mai yawan gafara ne, mai kuma jin kai ne. Ka karanta ɗin? Qul, gaya musu ya Rasulullah, ati'u Allah war rasul, ku bi Allah da manzansa. Ka duba, ati'u Allah war rasul, subhanallahi alazim. Shin war rasul atafi ne ko ba atafi ba ne? Ma'tuf ne, ma'tuf ne. Ku bi Allah da manzon shi, shike da wannan gatan, sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan mutane suka kauda kai gabarin biyar Allah da manzo, to fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ku sani Allah baya son kafirai, tunda ya kore ƙaunar da yake musu, to kai kuma ka so su? Na ce baka da abokan sirri sai kafirai, baka da sha'awar komai sai ka zauna tsakiyar kafirai, gaba kafirai, baya kafirai, dama kafirai, in ka mutuwa zai maka sallah? Shi yasa abun lura ne wannan gaskiya. Ni ko gida aka ce wai GRA ne, in duk kafirai ne ciki, ba zan yi sha'awa ba. Sai in kana da wani dalili, la'alla ko za ka yi da'awa a wurin ka faɗakar a gane, amma ka zauna kawai don jin daɗi, ni ban ga ribar ba. Duba za ku yi sallah to. Akwai masu ganin ci gaba ne, wayewa ne su kasance haka. Wallahi ci baya ne, ba ci gaba ba ne. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من الصالحين المتقين العابدين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وارحمنا رب العالمين. Muna roƙo Allah ya gafara ga mutanmu waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka haɓaka tattalin arzikin ƙasar ya rabbal alamin. Wannan hali na rashin tsaro, Allah ka tsare mu ya rabbal alamin. Ka kare imaninmu da mutuncinmu da dukiyarmu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.